An aiko min 'yan ta'adda gidana cikin Gwadon Gwaji, cikin garin Gwadon Gwaji. Na tashi da misalin ƙarfe 2, na ga 'yan ta'adda gidana sun jawo ni cikin iyalaina, babu shiri babu komi, sun ce min in wuce in shiga mota. Na taso ni shiga mota, mutanen shiya sun haka ma kuka da sauran al'umma, an ka taso an kai gwaro da suka ga alamu akwai matsala, sai suka sheƙa da gudu da ni da mota. Suka ɗauke ni, ban san su ba, ban san inda suka yi ba, sai suka yi da ni gidan PA, gidan Faruku Ina Bobi, ma'ana PN gwamna. Ko da je na cimma bulallai, Faruku Ina ba ya tara da 'yan ta'adda sun kai mutum 20 cikin falon gida ne. Faruku Ina ba yassa an ka tuɓe ni, an kai min bulalle, bugun da an kai min ran da ni to duniya wallahi ƙara ɗaure ni prison har da suna ƙara mulkin su da amin irin bugun da an kai mini jiya da daddare. Faruku Ina ba yana tambaya da dole dole sai mun haɗa mai wasa mu yi waƙar nan ta gwamna wadda mun kai, saboda su a zuciya suna zargin wasu 'yan siyasa suka samu. To mu tsakani ga Allah wallahi babu wanda ya samu. Mu dai 'yan jihar Kebbi ne, kuma mu 'ya'yan Kebbi ne, mu komi da komi mu jihar Kebbi ne da sauransu. Sannan bayan haka mu wannan waƙa mun yi ta ne akan talakawan jihar Kebbi muka yi wannan waƙa din, saboda da farko mu muka bashi gudunmuwa ya ci zaɓe, muna shiga studio muna waƙe-waƙe ana kai talakawa suna murna da na'am da abin da za a yi. Daga baya da saƙon tenuwa muka zo muka hakan da shi kuma muka mara mai muka bashi goyon baya. Amma tun daga wannan lokacin talaka baya da incin kanshi a jihar Kebbi. Sannan wallahi jihar Kebbi da wanda ka iya fitowa ya faɗi da wanda bai iya fitowa ya faɗi, wallahi tallahi kowa na cikin matsi. Ƙara ma a ce PDP ka yi ka san ba ka da inda zaka dafawa, ya fi zama mafi alkhairi gare ka da a cikin jam'iyyar APC. Saboda wallahi babu sauƙi, babu tausayi, babu waiwayen baya, babu sanin ya kamata. Faruku Ina ba duk abin da ya yi mana mawaƙan na jiya, ni daga ƙarshe ni Bello Bala Aljannare har bindiga ya ɗauko ya ce ya rantse da Allah da ya halicce shi sai ya kashe ni. Yana da 'yan kore irin su Osho da dai sauransu. Ya ce wai har wani kwamishina na Sokoto na 'yan sanda yana zaune, amma mu ba mu san wannan huska ɗin ba, amma mun san Osho da sauran 'yan ta'addan da sun ka buge mu. Kuma ni duk wanda ya buge ni cikin 'yan ta'adda kowa na sani. Kuma Osho shi ya ɗauka Ƙur'ani ya ce sai mun mun yi wanka, mun yi arwala, mun yi rantsuwa, wai ba mu koma waƙa wadda ta shahi a ɓaci wani cikin gwamnatin jihar Kebbi, sannan ba mu koma yin komi. To shi Faruku a tunanin shi wannan rantsuwa ta yi, wannan rantsuwa Allah ba zai karɓe ta ba, saboda an samu rantsuwa ne na tilas ba tare da mun yadda ba. An ɗauko Alƙur'ani, mu masu ilimi muke, mun san abin da muka yi, don jahili bai waƙa. Sannan yana tunanin wanga abu da ya yi, wai ya yi shi ne don mu razana ko mu bari ko mu tsorata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah guda da ni Bello Bala Aljanara har 'yan ƙungiya kakaf, wallahi wallahi ba mutum guda wanda ya sare, ba mu fasawa, muna nan da kalangin nan mun tanka. A'a, dole dole bala'i tunda talaka sun ka bada contribution tun shekara 2015 zuwa yanzu ga mu ko sai mun fito mun dage dantse domin mu faɗa ma gwamnati gaskiya ta gyara. Babban problem ɗin matsalar gwamnati Atiku Bagudu ba a faɗa mata gaskiya, babu mashawarta masu cin nan cikin gidan Atiku Bagudu su ɗaya ke amfani da mulkin Atiku Bagudu. Wallahi duk wani talaka bai more ba, babu talaka mai iya ce maka ya more ga mulkin Atiku Bagudu. Haza wassalamu.
Me sunan malamin?
Sunana Bello Bala Aljanna da mawaƙin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Abubakar Bagudu, Matawallen Gwandu na Dauri.